يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai ‘yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yinin Juma'a, haji babbar rana. Yau 12 ko 13? Na'am? 12 ko 13? Yau 12 ga watan Rabiul Awwal, wata na uku jerin watannin Musulunci. Hijiran manzon tsira Annabi Rahma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ina da shekara 1447 daidai, wanda ya muwafaka da 5, haka ne ko, ga watan 9 miladiya shekara 2025 in ya tabbata. Wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na mai girma marigayi Sarkin Kofan Zazzau Alhaji Damba Mai Sa'a, Ubangiji Ta'ala ya gama ransa da gafara. Kamar yadda aka saba, duk rana ita yau muna taruwa a nan don dakon zuwan liman don gudanar da sallan Juma'a, Allah ya gama aikinmu da karɓa. Kuma aka amfani da daman kamar yadda aka saba don tunatar da juna al'amuran da suka shafi Musulunci. Da a satin da ya gabata mun ɗauko zance dangane da wani al'amari wadda shi ne kashin baya makasudin haɗuwanmu ko halittanmu da Ubangiji Ta'ala ya yi, shi ne tsayuwa a kan tafarki ta addini, da yadda shaiɗan zai yi amfani da duk daman da yake da shi ya shiryatar da wannan addini da dukkan wasu ƙa'idoji da tanaje-tanaje da wannan addinin ya tanada ma mabiyansa, wadda idan sun hau kai suka rayu a kai sai ya zama sun samu tsira, sun samu rayuwa mai kyau ingantacciya tun daga nan duniya, wanda hakan zai sa su samu tsira ranar gobe kiyama. Amma kamar yadda alkawari zai bi ta hanyoyi daban-daban don ganin ya rusa wannan tsari, ya tada mutane akan wannan tafarki ɗin. Ɗauko miƙati daga faɗin shi sallallahu alaihi wasallam, musulunci ya fara baƙo zai kuma koma baƙo kamar yadda ya fara. Manzo ya ce aljanna ta tabbata ga waɗanda suka zama baƙi, su ne waɗanda suke tsayuwa a kan shari'a a lokacin da aka hau kan shiririta ake rayuwa irin ta addini. Bayani ya gabata wanda bazantinmu ya tike a hadisi na Imam Ahmad bin Hanbal da Abu Dawud da kuma Imam Tirmidhi, hadisi wanda ya ce hasanun ne sahihun, wadda hadisi ne na Abi Najih Irbad bin Sariya, wanda manzo Allah ya mana gargaɗi dangane da duk in an samu rikita-rikita a ɓangaren abin da ya shafi addini da ƙoƙarin canza addinin, kamar yadda yake gaya masahabbai a sahun farko da mu. Manzo Allah ce man ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Manzo Allah sai ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Mun ji abin da malamai suka faɗa dangane da wannan hadisi, tare da kawo wa'incan ƙa'idoji guda biyu, hadisin innamal a'malu binniyati da hadisin man ahdasa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wannan yana nuni akan ayyuka ta ma'aunin ko mizanin ayyuka a baɗininta shine niyya, ikhlasi. Sannan mizanin aiki a zahiri shine koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka zai zama duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba umarnin Allah ba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba tare da ikhlasi ba, to duka wa'annan hadisan guda biyu suna tattara aikin su miƙa mai, su gurga mai kayan shi. Saboda haka daga nan duk wanda ya kirkira wani abu a cikin addini wanda Allah bai izinin sa ba, manzon Allah bai yi ba, wannan baya zama addini ta kowane gefe. Saboda haka ya kamata mu yi taka tsantsan. Shi yasa Ubangiji ta'ala a cikin suratul Shura yake cewa am lahum shuraka, shin su bayi suna da wasu ababen tarayya ne da suka riƙa waɗanda suke ba Allah ba, shara'u lahum min ad-din, waɗanda suka shar'anta musu addini, suka ba su wani tsari na bauta da ibada, tsarin da ba Allah madaukakin sarki ko bautan da ba Allah ya saukar da ita a cikin Alkur'ani ba, haka nan ba manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya koyar ba, bai sa mata hannu ba, kuma tsarin ba kaifiyar ba yadda Allah ya ce ba ko manzan Allah su sallam, sai ya zama su waɗannan shar'u lahum min ad-din, suna shar'anta musu, suna tsarawa, su kirkiro su ba su, kuma su tsara musu yadda suke so su aikata ababen da tsarin da ibadan da malam ya azan bihillah, abin da Ubangiji ta'ala bai izini da shi ba. Saboda haka da mutum zai zo ya aikata, sai ka ce meye dalilinka, ba zai iya baka dalili kai tsaye nassi sarihi sahihi ba. Kila zai iya maka tawili da abin da ya kama da haka. Shi yasa ko da ya kawo maka nassi, in ka ce waye magabacinka a kai, ba zai iya kawo maka ba. Me yasa? Saboda su ba su fahimci ayan haka ba. Saboda haka kuma abu ne tabbatacce ba za mu iya fahimtar nasi fiye da yadda su suka fahimce shi ba magabatan farko, saboda su suke kusa da wahayi. Shi yasa manhajin sunna ta kasance alkitabu ne wa sunna, Qur'ani da hadisi ita ce manhajin Ahlus sunna bisa fahimtar magabata. Shi yasa a yau in ka zo da wata fahimta wadda ta saba ma magabata, a ƙarshen kowane nassi da ka kawo don kare sarranka, sai a kaɗa mata ƙararrawa in ta saba da fahimtansu. Me yasa? Saboda a iya samun shi dukkan wani aiki na ɗibi da ka mutum zai zo ya aikata. In ya aikata kuma zai ƙoƙari ya kare da dukkan wani dalilai da yake tunanin zai iya goyon bayan shi ya kare wannan aiki. Saboda haka ko da ya kawo nassi ingantacce, to amma dilalar da yake so ya yi da ita, kafa hujja a matsalar da yake so ya kafa hujja a kanta, ba za ta karɓu ba. Nassin dai gaskiya ne, amma sanya ta zama hujja akan bid'ar shi ba gaskiya ba ne. Saboda haka sai a ije nassin a gefe, a koma a kalli aikin, a rusa aikin, saboda aikin ba shi da goyon bayan nassi, saboda wancan nassin ba nan ba tana aiki akan wannan bid'ar da ya kirkiro ba. Saboda haka duk wanda ya kusanta da zuwa ga Allah da wani aiki wanda Allah bai sanya shi abin neman kusanci zuwa gare shi ba, to wannan aikin za a koma mai da kayan shi, kuma abu ne wanda yake mardud, Allah ba zai karɓa ba. Wannan shi ya yi kama kamar da muka faɗa ƙarshen zancenmu na wancan sati da halin waɗanda Yahudawa da Nasara, ko musamman Nasara, wanda suke bautan Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar fito da kuma mene tafi. Saboda haka shagali cikin raye-raye da me ake cewa da shagali ko sai zo suna fito, suna tafa hannunsu, suna raye-raye. To duk wani ibada da take ɗaukan irin wannan siga, kaga ibada ce wadda take abin zargi, Allah ya tsare mu. Idan aka zo ana magana akan bid'a da rusa bid'a, to sai a ɗauka kawai kai ai ɗan izala ne, sunar kawai, saboda an kafa ta akan cewa izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Ko to sai a kasa kallon saƙon da ke bakinka, a kasa kallon abin da kake faɗe, sai a kalle ka kai wai ko kai ɗan ina ne. Wanda shi gaskiya ana karɓanta daga kowa ne, kuma amfanin nusarwa da nasiha shine a gudu tare a tsira tare. Umar ɗan Khattab, Allah shi ƙara masa yadda, a matsayin shi na khalifa, khalifan musulunci, shine halifa na biyu cikin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da nassi guda annabi ya ambace su 10, ya tabbatar su ‘yan aljanna ne. Da nassi manzon Allah yake cewa abi hanya da tafarkin su, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin al-mahdiyyin. Amma a matsayin shi na halifa, kuma a matsayin shi na shugaba mai hukuntawa, da ya ƙoƙarin Yanke iyakance sadaki a wancan lokaci. A nan take wata mata cikin mata da suke zaune a wannan majalisin da yake ƙoƙarin ba da wannan dokar ta ɗaga hannu, sai ta miƙe ta ce, ya halifa, ya za ka taƙaita abin da Allah maɗaukacin sarki ya bar shi a buɗe? Za ka hana mata su samu abin da Allah maɗaukacin sarki ya ba su damar su samu kenan. Sai ta ja hankalin halifa kenan wannan doka na takaita iyakance sadaki, a ce daga yanzu sadaki ya zama 100,000 misali, kuskure ne, bayi da goyon bayan nasi. Umar bai kalla ko shi waye ba, bai kalla ko ita wace ce ba. Inda ya kalli shi waye a matsayin shi na shugaban musulunci, halifan manzan Allah sallallahu wanda manzan Allah ya mishi shaida da aljanna, ya ce shaidan da shi ba sa gaba da gaba. Haka ne ko? Ba sa gaba da gaba. In Umar ya keto daga nan, shaidan ya keto daga can, shaidan sai ya nemi hanya ya gudu. Ba sa gaba da gaba. Kuma bai kalla wai wace ce watan nan ba, talaka ta ce cikin talakawa, kuma bilhassal mamace ta yi har kila yana da dalili. Manzo Allah ya ce ya siffata su naqisatu din wal aqal ne, dan me za ta zo ina magana tana yi? Wallahi bai haka ba. Sai ya kalli me ta faɗa, daidai ne ko ba daidai ba ne. A nan take ya tabbatar, ya ce Umar ya yi, kun ga ya ku jama'a, kun ga inda Umar ya yi kuskure, Umar a nan ya yi kuskure, amma wannan matan ta yi daidai. Ya sauka daga ra'ayin shi, ya ɗauki ra'ayinta. An yi ko ba a yi ba? An yi ko ba a yi ba? Tabbatacce ne ko ba tabbatacce ba ne? To akwai wani kaman Umar a bayansa? Lillahi lazi babu, wallahi babu kaman a bayan Umar ne, wallahi ba kaman shi. Mai yasa? Duk manzon Allah in zai magana yakan ce kharajtu ana wa Abi Bakar wa Umar. In ya ce shi zai ce Abubakar, sai ya ce Umar. Dakhaltu ana wa Abi Bakar wa Umar. In zai fita ko ya ce na shiga ni da Abi Bakar, sai ya ce da Umar. In ya kira shi kansa sai ya kira Abubakar, sai ya kira Umar. In ga manzon Allah wanda zaka fara gani sai na Abubakar. In kaga Abubakar ko tabbas zaka sai na Umar yanzu. In tsananin ƙauna da biyayya ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar ma ba daga nan ba. To amma bai kalli duk wannan ba, bai kalli ita wace ce ba, sai ya kalli meye matsalar da ake magana a kai, sai ya sallama mata, kuma baya jin wai girman shi ta faɗi. Da Allah wannan ya rage girman Umar a idan mu? Ya rage ba. Wannan yana nuna gaskiya kenan. Sai ma ka ƙara ƙauna da son Umar ɗan Khattab, Allah shi ƙara masa da shi. Yasa in ka bi gaskiya shikenan, gaskiyar ta Allah ce, saboda haka sai Allah ya ɗaukaka ka. Amma in ka ce za ka yi me ake cewa, a kore a sha da ƙarari don ka kare kanka, wai kar a ce ka ji kunya, to Allah sai ya ci gaba da kunyata ka ai. Saboda Allah baya goyon bayan ƙarya, sai a rinka ganin ka ta baibai, sai ya zama kamar mutumin da ya hau saman itaciya ba shi da wando sai dogon riga, kuma ga mutane daga ƙasa suna kallon shi. Shi daga can yana ganin ya sa dogon riga ya hau itaciya, amma da ƙasa ana kallon shi me? Ana kallon shi tsirara ai. Saboda haka duk wanda zai zo ya cika baki yana bambami, yana kawo maka wasu hujjoji da maganganu, kai ya zo ya ɗora ka akan abin da ke babu nasi, kai a matsayinka na Ahlus sunna wanda kake rayuwa da nasi, ya kake kallon shi? Abin dariya, yaro ya tsinci hakori, zaka gan shi ban kwai. Amma wanda yake ba kai ba, awam, su kuma sai su kalle shi kamar suna kambama shi, suna ganin abin da yake daidai ne, wanda wannan kuskure ne. Saboda haka abin da nake so mu tabbatar shine mai wani abu mai kama da gari ya waye mana. Shin wannan inkari da bid'a kawai daga 80s ne ko daga 70s ne aka fara zuwa yau? In ana magana sai a ce duka izalar ta zo. Haka ne? Haka ne? Duka izalar ta zo 70s ne ko? To ai izala suna ne na ƙungiya kadai a lokacin aka kafa ta, amma abin da take kai ka isa ka ce mai yaushe ya zo? Me take kai? Qur'ani da me? Da sunna, bisa fahimtar suwa? Magabata. Ka isa ka ce yaushe suka zo? Sai dai ka ce ita yaushe aka kafa ta. To ashe ta zo ne ta jaddada wani abu da aka yi nema a rusa ko a shiririta da wasarere da shi, sai ta kafu ta haɗu don ta tabbatar da wannan. To kaga ai ashe kenan ƙungiyar daban, manhajin daban. Ƙungiya suna ne, izala suna ne kawai. Ka ɗauka ta zama sunanka ko ba sunanka ba, matsala ba ne. In ka zama ka samu sunanka Dagus, wannan sunan suna bai iya tabbatar da abin da kake kai daidai ne, bai kuma iya nuna abin da kake kai kuskure ne. Me kake kai shi ake kallo.
Me kake kai shi ake kallo, amma ba suna ba. Wani da sunan kawai zai amfani ya dinga yawo ya ce ai yan kaza ne, yan kaza ne, ai kar ku saura shi yan kaza ne. A kar ya wawantar da kwakwalwanka mana. Da aka kafa ta, tana da tsari ta sallah daban da ta manzan Allah, tana da salatinta daban da ta manzan Allah, tana da wuridinta daban da ta manzan Allah, na'am, tana da zikirorinta daban da ta manzan Allah, wanda su ne suka kirkiro suka ce shi za a yi. Akwai wani tsarin addini ne da so da shi daban, ko in ta buɗe baki manzan Allah take cewa? Haka ne, in ta buɗe baki Allah take cewa ko su? Na'am, Allah ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ashe kawai wannan suna ne kawai, suna ne kawai, kar ka samu matsala da sunar. Kalli me suke kai. Abinda suke kai shine madaukai, shine tushe, shine ginshiki, shine tsayuwa akan tsauri. In ka taka ka tsaya, insha Allah babu wani santsi da zai kwashi kafanka. Shi yasa annabi ya ce masahabbai abdu alaiha bin nawajiz, ku riƙe ta kam da mataune ko da fiƙa, bisa ikhtilafin fasara ta malamai. Ka tsaya natsu ka fahimci haka. Ita duniyar nan duka duka kwana nawa ne? Me amfanin baɗi ba rai? Ka rayu akan shiririta kuma ka tashi tun daga kabari ka fara samun matsala, wanda wannan yana bayuwa zuwa ga asara ta gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Mu kalla to wai da Allah, waye shugaban izala ne? Waɗa mun shi a asali, waye kirkira ta, waye kafa ta? Na'am. To kaga shi kawai shugaban ƙungiyar ne, amma akwai wanda yake zo ya yi wa'azi akan shi ya ce a bi shi? Akwai wanda yake zuwa ya ce abu Malam Abubakar Gumi shine ubanta ko? A ce ko wahabiyawa ne, wani kalbar shi kuma imana ana cewa ai wahabiyawa ne, muhabiyanci ne. To waye wahabi? Kai dan izala kana bin wa? Muhammad bin Abdul Wahhab. Wani tsarin ibada Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo? Duk wanda ke kira yana cewa abu Allah, abu manzon Allah, ko abu Muhammad bin Abdul Wahhab. Littafi yake Kitabut Tauhid ko in ya babi ya ce babu ma ja'a annal gulu fi qurbur salihin sawira aw Thani tubad min dunillah, sai ya ce wa qaulillahi ta'ala qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala allahi illa al-haqq. In ya ce babu la yazbahu fi babu ma ja'a anna zab anna babu ma ja'a min ash-shirki azabu li ghayri Allah, sai ya ce wa qaulillahi ta'ala qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Babu la yazbahu lillahi bi makani yazbahu fihi li ghayri Allah, sai kawo babu ma ja'a min al-isti'azati, babu ma ja'a anna al-isti'azati, babu ma ja'a fi ruqa wa tama'im, sai kawo dalili. Duk babun da ya kawo sai ya kawo maka qaulin lahi, Qur'ani ko hadisi. To da Allah, to yanzu in ya zo ya buɗe babi, me yake dogaro da shi? Ba Qur'ani da hadisi ba? To me matsalar ka da shi? Ya ce ai sabon addini ne. To mi wani abu mu koma, in kana so ka gane waye kai, ina zaka ji? In kana so ka gane ko kai waye, ina zaka shiga? Tarihi. Tarihi. Sai a ce ai sabon addini ne, ko ba haka ake cewa ba? Duk duk shi aka su sabon addini. To mu koma cikin tarihi, mu ɗauki Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda ake cewa wahabiya ba ne. Shi yasa wani ma bisa shiri ta sai ce hatta Ibn Taymiyyah ma ba wahabiya ne. Ibn Taymiyyah dan karni na shida zuwa bakwai, dan shekara na 600 da wani abu. Muhammad bin Abdul Wahhab dan shekara 1100 da wani abu. Sai a ɗauko na can a ce shi ma wannan ne, maimakon wannan za a ce wancan. Kaga bai san waye Ibn Taymiyyah ba, waye bai san waye Muhammad bin Abdul Wahhab. Shi dai kawai zai soke ka dan ya huta, dan ya more, kusan akan jahilci. To mu ɗauka yanzu da me ake gwagwarmaya? Izala da me gwagwarmaya yana tsakanin su wane ne? To bana an sa mana ka ce izala kira ta ƙarara, ka ce ɗariƙa kira ta ƙarara, ba shi ne ba. Ɗan ɗariƙa ya ce maka kai ɗan sabon addini, ba ka ba ne? Addinin ka sabo ne, dudu shi ya zo. To a ce maka ba wahabi. To Muhammad bin Abdul Wahhab an haife shi hijira da shekara 1115.
Hijira shekara nawa? 1115. Muhammad bin Al-Wahhab rahimahullahu ta'ala. Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, shi kuma an haife shi hijira na da shekara 1150. To ba ma 115, 150, tazaran shekara nawa? Yanzu to mu ɗauka sallam na jadalan, to mu kalli wannan da izala da ɗariƙa, wanne ne sabuwa? Me yasa? Saboda an ce kai kana bin Muhammad bin Abdul Wahhab ne, shi kuma yana bin Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu ne. To Muhammad bin Abdul Wahhab ya bashi shekara 35. To in sabo ne, wa ya zo da sabo? Kaga ashe kenan ayi sabo ci da buguzun ne, ci da me da buguzun na yan katta, ci da mali ba kos ko ba ka da kos sai ka ci da mali. To amma kai da kake da kos a hannunka, ya za ka bari wani ya ci ka da mali? Na'am. To kaga rashin sanin tarihi ma matsala ne. To in ka auna, to zaka sai ka kalli ya zaka wasafa wannan. Bare kuma aje sunan Taymiyya, Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala al-Harrani ad-Dimashqi, dan shekara 600 da kaza. Iyayenmu ya ce sai ya zo ya ce maka ai wallahi tallahi mu iyayenmu da kakanmu duka yan dariƙa. Ba haka ba ne? Sai kuma ka ce wallahi tallahi kai da iyayenka da kakanninka yan izala ne. Muga wanda sai wani ya ce wannan kalubalen, ni na ji da kunni na yana wannan kalubalen. Ni ko na ce ni ban sallama ba, na ce ni ma zan rantse in faɗi haka, saboda iyayenmu wallahi sunna suka yi, sunna suka yi. Ba ni labari yaushe Umar Futi ya zo Zaria, zamanin wa? Zamanin kakanka Ibrahim ne, ba Jafaru ba. Nan ya fara zuwa, shi ya zo da ita. To kafin nan gaya min me ake yi? Ku faɗa, ku bani labari me ake yi kafin nan, me ake yi kafin nan, me ake yi? Sunna ake yi. Ai kafin nan addini ake yi. To me ake yi? Kunni ya girmi kaka, zama da tsofaffi suke cewa lokacin da ya zo da saƙon, da ya zo fada ya mika, shi sarki a lokacin ya tara malaman fada ya ce ku je ku yi mana nazarin wannan. Wani malami na farko da ya fara zuwa, kamar yadda na ji wadda suke firan yanzu ina kallon su a zuciya, duk sun rasu da dadewa. Da ya dawo sai ya ce akar maka, sai ya ce alaba sarki lafiya da sauransu da irin wannan. Ya ce mun nazarin abin da ke wannan takardar, mun ga ya saba da abin da ke hannunmu. To me ke hannunsu? To waye zai gaya mana cewa abin da ba haka ba shine in ka san tarihi? Saboda haka wallahi sunna suka yi. Waɗanda suka karɓa dai sun karɓa, amma kafin su karɓa kan sunna suke. Ba haka ba ne? Ai mun san lokacin da ya biye din dududu shekara nawa ne wannan kenan. Saboda haka wannan ne muku wani abu na ɗan shiga cikin tarihi ne mu kalla mu gani. Saboda haka sunanka ka riƙe sunanka, kowane zaka sa mu suna, ka zauna a ɗariƙanka da sunanka na ɗan ɗariƙa, amma ka bi sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunanka ba matsala ba ne mu a gurinmu. Haka kai da kamar da izala matsala a gurinka, kai kuma me suke kai gaskiya ne ka bi, shikenan. Ka tsaya da inda kake, kai dai ka bauta ma Allah, ka bi sunnan Annabi, tsaya daga inda kake ka yi. Billahi lazi ba sai ka zo nan ba. Me kake yi kawai shine matsalar. Kai daidai ka sa ma kanka kowane irin suna, matuƙar dai hanyar za ta bulle, shikenan. Allah ya sa mu dace. Za mu je maganar sufaye ne yanzu, wanda suke sa kafa su fatali da bid'a, manya-manyan sufaye. Ka ji ba 'yan izala ne na yau suke inkarin sufanci. Waɗanda suka shahara, wanda suka rayu a ƙarni dudu ba su wuce shekara 300 ba, 350. Da yawa daga cikin jahilai a yau suna ƙudurta wani abu a zuciyarsu cewa su wa'innan manyan bayan Allah su ma 'yan shiririta ne.
Suna yin tasahulanci, ba sa ba da kulawa akan abin da shafi aiki da Qur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin kamar haka su rayu. Saboda haka shi yasa su ma yanzu sai suka hau kan wannan turban da molanka, suna yin sakaci dangane da bid'a, suna ganin cewa kirkira a ibada da riko da abin da Allah bai umarni da shi ba, bai shar'anta ba, da lizimta makai haka, su ma na farkon abin da suka rayu a kai kenan. Amma Allah ya tsare su da su rayu irin wannan rayuwa din. Saboda haka sai su rinka cin su kuma suna koyi da su ne, ko kuma su ma abin da suke kai yau su ma suna kai. To su za mu fahimci cewa su sufayen gaskiya na farko abin da suka gina tafarkinsu a kai shine bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da nisantan da ƙaurace ma dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki da manzan Allah sallam suka yi tsawa. Har akwai wani daga cikinsu ana ce mishi Abul Kasim Abdul Karim bin Hawazin bin Abdul Malik bin Talhatu An-Nisaburi Al-Qushairi, wanda yana da wani littafi da ya sanya mata suna a Risalatul Qushairiyya. Ya ambaci tarihi da tarjaman manya-manyan malamai da suka rayu a wancan lokaci, wanda an haife shi hijira shekara 376, yana zaune a garin da ake ce mishi Nisaburi. Ya rasu hijira shekara 460, yana da shekara 89. Yake ambato mana halin wancan lokacin, ya ce su magabata annahum inama itasu bismus tasawuf, cewa sun keɓanta da wannan sunan ne don su infiradan an ahalil bida'i, saboda su tsiraita su raba kansu daga 'yan bid'a a wancan lokaci. Sai yake cewa su a wancan lokacin musulmai sun kasance bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa kiran sunayen sahabbai da sunayensu, sai dai da suna na mai na sahabbantaka, a ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba sa kiran da wani suna sai ce sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya rayu da manzan Allah mai sunan shi sahabi, wannan suna ya fi kowane suna falala. Ya ce haka suke. Ya ce a wannan farko kenan. Ya ce bayan sahabbai, waɗanda suka rayu da sahabbai sai a ce musu mene? Tabi'ai. Bayan tabi'ai, wanda suka rayu da tabi'ai sai su ce musu mene? Tabi'u tabi'ina. Ya ce bayan su sannan sai aka zo da tafiya ya tafiya, sai aka samu wasu suna ce ma kansu zuhadu, ubadu, masu gudun duniya, masu bauta, waɗanda suka tattara kayansu suka miƙa ma Allah, suka mai da hankali wurin bautan Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce sun makhtilafin nas, sannan mutane suka zo suka sassaɓa, sai aka samu mutane sun sha bamban, an yi saɓani, an gane da kyau. Saboda haka sai ya zama kowane ƙungiya da ta saɓa ma abin da yake asali, sai tana kiran manyan da ke cikinta da wannan suna, ya ce ubadu ko zuhadu. Ya ce sai aka samu mutane sun sassaɓa, an samu ikhtilafat, an samu saɓani masu yawa akan abin da shafi addini. Kenan an hau kan bid'o'i ko kuma kowanne sai ya jingina wannan sunan zuwa gare shi dan neman ma shi wannan aƙida ko bid'a nashi gindin zama. Sai yake cewa fanfara da khawasu Ahlus sunna, kun ji wannan nassin shi ne, yace fanfara da khawasu Ahlus sunna, sai wasu zababbu keɓaɓɓu daga cikin Ahlus sunna. Yana fa magana akan wancan lokacin ne fa. Almura'ina anfusahum ma'allahi alhafizuna qulubihim fi ghaflati bismi tasawuf, sai suka keɓanta da wannan suna na cewa at-tasawuf. Daga nan sai suke kiran kansu da suna sufaye. Ashe su wane ne sufayen farko? Ahlus sunna. Me yasa suka sanya ma kansu wannan suna? Saboda su raba gari tsakaninsu da mene? Yan bid'a. Waɗanda da wancan sunan zuhadu da ubadu sunansu ne wa'innan wanda ina ka fito Allah, ina za ka manzan Allah. To da aka samu wasu sun saba ma Allah da manzan Allah kuma suna kiran sunan suna yaba ma kansu, sai suka keɓance kansu daga gare su da wannan suna ta me? Ta at-tasawuf. Ana kiransu da suna sufaye.
To a cikin wannan zance na shi Imam al-Qushairi akwai abin da ke nuni akan saɓanin abin da waɗanda suke da'awar wannan aƙidar suke kai yau. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya tsare mu. Ka koma ka karanta al-I'tisam na al-Imam Abi Ishaq Ibrahim bin Musa bin Muhammad, wanda aka fi ya fi shahara da suna Imam Shatibi, ya kawo wannan maganar. Ka duba shafi na 94. Aka buɗe aka ce ma Ibrahim bin Adhama, shi ma yana daga cikin magabata, inna Allah ya qulu fi kitabihi, lalle Allah yana faɗi a cikin littafinsa. Su al'umma a wannan lokacin suka same shi, akar makalla, Allah yana faɗi a cikin littafinsa, ud'uni astajib lakum, Allah ya ce ku kira ni zan amsa muku, a cikin suratul Ghafir aya ta 60. Sai suka ce wa nahnu nad'uhu mundu daharin fala yustajib, amma mu muna kiran Allah tsawon lokaci amma baya amsa mana. Ibrahim bin Adhama sai yake cewa ai matat qulubukum fi asharati ashiya, zukatan ku sun mutu ne akan ababuwa guda 10. Yace arabtumullaha wa lam ta'addu haqqahu, kun san Allah ba ku bashi haƙƙin shi ba. Me haƙƙin Allah? Tauhidi. Akan me Ahlus sunna suke gwargwamaya? Akan me suke gwagwarmaya? A tauhidi. A ba Allah haƙƙinsa. Kar ka sare ma Allah wani haƙƙi ka ba da yau, ka ɗauko waƙe-waƙen da ake yau da sunan bege da kowa da ake ma ka bata ma'auni na shari'a, ka ga me aka rage ma Allah kuma. Ba kan shi ake faɗa ba. Yake cewa qara'atum kitabullah wa lam ta'malu bihi, kun karanta littafin Allah ba ku aiki da shi. Duk abin da ake karanta sai zama kan ana karanta labari. Yace kun kirayi kanku kuna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma kun bar sunnansa. Akan me ake faɗa yau? Ba a dawo kan sunnan annabi ba. Kuma wanda suka bar sunnan annabi sai kai ne baka san annabi, su ne masoyin shi. To abin da Ibrahim bin Adhama yake ce musu, ya ce kun ce ku makiyin shedan ne amma kun dace da shedan. An gane, kun ce kuna son aljanna amma ba kwa wani aiki dan aljannan. Haka ya dinga ba su ansa. To kaga wannan maganar Ibrahim bin Adhama ne, babba ne cikin manyan manyan magabata, yana daga cikin manya manyan sufaye shi ma. Kaga bawan Allah ne mutumin kirki ko? Shi yasa ba ma musu kuɗin goro, muna rabewa. Akwai Zunnun al-Misri, shi ake ce ma Sauban bin Ibrahim al-Misri, ya rasu hina shekara 240. Yake cewa min alamatu hubbillah mutabi'atu habibihi habibullah, yana daga cikin alaman san Allah ya ce bin masoyin Allah. Waye masoyin Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fi ahlaqihi wa af'alihi wa awamirihi wa sunnatihi. Yace daga cikin alamun san Allah shine bin manzon masoyin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fi me akhlaqi, a cikin ɗabi'unsa, wa af'alihi da ayyukansa, wa awamirihi da umarninsa, wa sunnatihi da kuma sunnansa. Wannan shine aqidan suwa, shine gwagwarmayin suwa. Wa yake faɗin wannan maganan? Sufi ne. Akwai wanda ake ce mishi Bishir al-Hafi, shine Abu Nasr Bishir bin al-Haris al-Hafi, ya zauna a Baghdad, a nan ya rasu. Yake cewa ya Bishir, ko ka san da me Allah ya ɗaukaka darajanka? Mafarki yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas mafarki da manzon Allah gaskiya ne, amma baka isa kai mafarki da manzon Allah ka karɓo wani sako ba. A'a, ka iya mafarki ya faɗa maka abin da, amma iyakanta kai ba za ka bautar da kowa da shi ba. Yace da ka san wai da me Allah ya ɗaukaka darajanka? Tadri lima rafaka Allahu baina aqranika, akan tsaranka da sau'inka. Yace qultu la ya rasulullah, nace ban sani ba ya manzon Allah. Kala sai ya ce liti ka sunnati, Allah ya ɗaukaka matsayinka ne saboda bin sunnata, wa nasihatika li ikhwanika, da kuma nasiha da kake yi ma ƴan uwanka, wa muhabbatika li ashabi wa ahli baiti. Yace da ƙauna da kake masabbaina da iyalan gidana. To wannan hoton su wane ne? Hoton su wane ne? Wannan wane ne? Sufi ne. Al'allama Usaimin, Allah ya mishi rahama, lokacin da ya bar karantawa saboda nauyin jiki, yana bacci ya mafarki ya haɗu da manzan Allah. Da suka yi approaching, ya approaching manzan Allah, sai ga manzan Allah ya sha mur. Sai ce ya Rasulullah, na ka sha mur ne. Sai ce to ba kai ne ka daina karantarwa ba? Wannan shine matsalar.
Kai ne ya zaka daina karantarwa? Kana karantar da sunna na ka bari, kana yaɗa sunnan manzon Allah ka bari. Shine damuwan da kai. Daga nan ne ai in ka zo masallacin harami, masallacin Madina ko, zaka ji ana karatu amma baka ganin mai karatun. A ambulance ake ɗauko shi na asibiti, a ambulance yana waje, a haɗa jona masu kirkon da lasifika, yana karatu a kwance. Iyakan ana sauraro ne a masallaci. Haka ya har ya rasu. Saboda haka za ka yi mafarki da shi, ila har ya faɗa maka wani abin da zai faɗa maka, amma dai ba zai baka wani tsarin ibada ya ce je kada shi duniya ba. Wannan ba za mu karɓa ba wallahi. To wannan shine Dhunnun al-Misri, a shine Bishr al-Khafi. Allah ya sa mu dace. Akwai wani da ake ce mishi Mu'az bin Yahya Ar-Razi, shine Yahya bin Mu'az bin Ja'far Ar-Razi, Abu Zakariya alkunyan shi kenan. Yana daga cikin manyan manyan sufaye masu yawan wa'azi. Shi ma ya rasu a Nisabur sana shekara na 258. Yake cewa ikhtilafun nas, ya ce sabanin mutane, kulluhum dukkan su, yarju ila salasatin, yana koma ne zuwa ga abu uku, salasatu usul, ginshikai guda uku. Yace fa li kulli wahidin min ha diddun, kowane ginshiki ɗaya yana da kishiya. To in ka ga an saba akan su ne. Sai yake cewa faman saqata anhu wa fi diddihi, duk wanda ya silmiyo daga ginshikin wannan ɗayan, to zai fada kishiyarta ne. Sai ce at-tauhid shine tauhidi. Yace wa diddihi shirk, kishiyanta shirka. In baka a tauhidi ka fada ina? Me Ahlus sunna suke fada akai? Tauhidi. Yace wa sunna, da sunna, wa diddaha al-bid'a, kishiyarta bid'a. Akan me Ahlus sunna suke fada yau? A bar bid'a a koma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ta'atu wa diddaha al-ma'asiya, da'a kishiyarta fa sabo. Yanzu kirkiro wata fatawa aka yi, in akwai bukatuwa har sata ka iya yi, saboda a tara kuɗi a sai me, a sai riga a sa, ko a gyara ganguna, ko a je da sunan me, da sunan maulidi. Wai in bukatuwa ta zo har sata ka iya yi. A wannan ake ba da irin wannan muguwar fatawa din. Ka duba ka gani, ina ake so mu je don girman Allah? Allah ya tsare. To kaga dai in ka bar wa'annan ukun ka da faɗo. Sahal Tustari shine Sahal bin Abdullahi bin Yunus, babban malami ne, babban arifi. Abu Muhammad al-Tustari as-Sufi, sufi ne babba, yana daga cikin zuhad. Ya haɗu da wancan Zunnun ɗin a Misiri a lokacin da suka je aikin hajji. Shi babban sufi ne daga cikin sufaye. Yake cewa usulina, ginshikin aqidanmu, sabata ashiya, abubuwa ne guda huɗu. Yace at-tamassuk bi kitabillahi. Su waye wannan? Ku bani ansa. Yan izala ko? At-tamassuk bi kitabillahi, riko da littafin Allah. Yace wal iktida'u bi sunnati rasulillah, da koyi da sunnan annabi, wa akalil halal, da cin halal, wa kafil adha, da kamewa daga cutarwa, wa tinabul atham, da nisantan zunubai, wa taubati, da kuma tuba, wa ada'il huquq, da mai da haƙƙi ga duk shi. Yace wannan su ne ginshikan mu. To kowane ginshiki a yau waɗanda suke tafiya da sunan suna kan wannan tsarin ba su saba mata ba. Suwa suke kan wannan? Ahlus sunna. Muhammad bin Fadal yake cewa al-Bakhali, wanda ya zauna a Samarkand, ya rasu hijira shekara 316, ya ce zahabul ilmi min arba'atin, ilimi yana rushewa ne da abubuwa guda huɗu. Ya ce a samu mutane la ya'lamuna bima la ya'maluna bima ya'lamuna, ba sa aiki da abin da suka ji, karatun jarida suke manasoshi. Ba haka ba ne? Duk wa qalu la tadhuruna alihatakum wa la tadhuruna waddan wala suwa'an wala yagusa wa yuqa wa nasara, ana aiki da ita. Yau ma masu irin wannan su ne ake ganin gwaraza. Kaga ana ma mai Qur'ani karatun jarida kenan. Yace wa ya'maluna bima la ya'lamuna, kuma na suna aiki da molanka da abin da ba su da ilimi akai. Bayan mai ahalar ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu hukum Allah fihi, wala yata'allamuna ma la ya'lamuna, kuma ba sa neman ilimin abin da ba su sani ba. Suwa suke da majalis na ilimi Allah ya ji kan Dr. Ahmad Bamba, yayi Bukhari, yayi Muslim, yayi Tirmidhi, yayi Sunan Darimi. Ba haka ba ne? Ka ɗauko malaman sunna ka ji karatuttukan da suka yi. Allah ya ji kan Malam Jafar. Allah bai karɓi ran Malam Jafar ba sai da Malam Jafar ya sauke nauyin da ke kan shi. Duk wani littafi da ka sani ya kamata ya karanta fa ya karanta ya kai, Allah ya karɓe shi, Allah ya karɓi shahadin shi. Haka suke. Allah ya ji kan Malam Awwal Albani. Ga sunan, ga sunan su ba mai shinkafa, Allah ya ji kansu, duk sun isar da sako iya lokacin da suke da shi, Allah ya karɓe su. To suwa suke da tsarin karantar da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Allah ya sa mu dace. Akwai babban sufi cikin manya-manyan sufayi, a Sheikh Abdulkadir Jilani rahimahullahu ta'ala, mutumin kirki bawan Allah. A Sheikh Abdulkadir Jilani yake cewa aqidatuna aqidatu ahlus sunna. Yace aqidar mu shine aqidar ahlus sunna. Bawan Allah ne ya ambaci sunan shi har addu'a kai mai, wallahi har addu'a kai mai. Allah ya gafarta mishi, Allah ya karɓi ayyukansa. Muna gane mutum da zancen shi ko me abin da ya rubuta. Ba maganan yarfe. Addini ba siyasa ba ne. A siyasa ne ake mene adawa, ko mutum ya abin kirki ka zo ka soke shi, ka rusa abin da ya. A'a, akwai mutanen kirki bayan Allah ne yana daga cikin su. Ibn Taymiyya, in ka ji zancen Ibn Taymiyya a kan shi, zaka san wane ne a Sheikh Abdul Qadir Jilani. Mazhaban shi mazhaban Hanabila ne. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a, a wannan tsarin yake. Kaga shi ma ba maliki ba ne, ba Hanbali ne. Allah ya mishi rahama. Abin da yake faɗe kenan. To kaga da ya ce aqidatuna aqidatu ahlus sunna, to mu mai aqidan mu? To kaga da mu da shi uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, shi kakan mu ne fa. Ya mana kakan mu ne wallahi, kakan mu ne. Allah ya ji kanshi da rahama. Akwai Muhammad bin Fadal ɗauki ya faɗa. Sannan akwai Abu Hamzata al-Baghdadi, Shehu Shiyukh suke ce mishi, Shehu Shiyukh, malamin malamai, farfesa kenan. A emeritus, a sheik ai shine farfesa ko emeritus kenan. Ya kamata duk wanda bai kai matsayin farfesa ba a daina ce mai sheik. Musulunci ne ya kamata a dawo mata da alfarmanta. Dan tsigigi sai a ce maka shek. Yanzu abin kunya ne a ce min wai shek in ansa liman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To insha Allah sai mu tsaya a nan. Abu Ja'far Bagadadi shi za mu tashi akan maganar shi insha Allah sati mai zuwa. Insha Allah sati mai zuwa za mu kulle duk, mu daure gaba ɗaya, mu dunkule shi. Wannan za mu yi ne kawai saboda mu wayar ma junan mu kai, mu san abin da muke kai, kuma duk irin shubuhar da za a kawo mana a yau kar ya taɓa sanya mu samu kanmu cikin wani taraddadi. Sunnan nan dai tana nan, kuma insha Allah za ta ci gaba da rayuwa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sautin. Malam, sautin.